Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanin labarai.
Fadar shugaban Amurka ta White House ta ƙudiri aniyar ci gaba da fafutukar shugaba Joe Biden na kawo sauyi ga tsarin kotun kolin ƙasar. Sabon mukaddashin shugaban hukumar tsaro ta Secret Service ta Amurka ya bayyana yunkurin kisan tsohon shugaban kasa Donald Trump da cewa kasawa ce a matakai da dama, tare da alƙawarin samar da sauyi nan take. Sabon shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya sha alwashin yin aiki domin cire dukkan takunkuman karya tattalin arziki da ƙasashen yammaci suka kakabawa ƙasar ta Iran.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa na shiyar Arewa maso gabashin Najeriya sun gudanar da taron yin kira ga 'yan uwansu 'yan kasuwa da su guji shiga zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a ƙasar.
Zanga-zangan da ake a duniya, musamman ma a Najeriya, in an soma shi, to mafi kashi 75 cikin 100 abun yana dawa wahalan kan 'yan kasuwa ne, saboda 'yan kasuwa, musamman traders, su ne suke da kayayyaki a bayyane a cikin jama'a.
Sannan wani masanin tattalin arziki a Najeriya, a tattaunawar da muka yi da shi, ya ce zanga-zanga tana shafar tattalin arzikin ƙasa.
Alkinin da zai jawo wannan shi protest kwana 10 ka rufe tattalin arziki irin na Najeriya ba ƙaramin illa zai masa ba, zai kawo kunci wa al'umma.
Muna tafa da ƙarin bayani, amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kuma cikakkun labaran duniyar. Fadar shugaban Amurka ta White House ta ƙudiri aniyar ci gaba da fafutukar shugaba Joe Biden na sauyi ga tsarin kotun kolin ƙasar a cikin 'yan watanninsa na ƙarshe kan mulki, duk da cewa da wuya ƙudirin ya iya samun amincewar majalisar wakilai mai rinjayen 'yan Republican. A yayin da take amsa tambayoyin wakilin Muryar Amurka a jiya Talata, sakatariyar watsa labarai ta White House Karine Jean-Pierre ta ce suna marhabin da tafka muhawara kan lamarin. Jean Pierre ta ce akwai ɗimbin al'umma da ke goyon bayan wannan sauyi na kotun. Sai dai ta ki amsa wasu tambayoyi kan ko wannan matakin sauyin wani salon aikewa da saƙo ne gabanin zaɓen shugaban ƙasa na watan Nuwamba mai zuwa, a maimakon wata manufar doka ga Biden wanda baya takarar sake zaɓensa. A ranar Litinin Biden ya yi kira ga majalisar dokoki da ta soke wa'adin iya rayuwa ga alkalan kotun koli, ta kuma kafa wani tsari da zai baiwa shugaban kasa mai ci damar naɗa alkali a kowace shekara 2, wanda zai yi aiki tsawon shekaru 18. Mukaddashin shugaban hukumar tsaro ta Secret Service ta Amurka, wadda aka ɗora wa alhakin kare manyan jami'an gwamnati, ya bayyana yunkurin kisan tsohon shugaban kasa Donald Trump da aka yi a farkon wannan watan da cewa kasawa ce a matakai da dama. Ronald Rowe, wanda ya bayyana gaban majalisar dokokin Amurka a jiya Talata, ya yi alkawarin samar da sauyi nan take domin ɗinke barakar sadarwa da ake samu a aikin jami'an hukumar.
I could not, and I will not, and I cannot understand why.
Ya ce ban gano ba kuma ba zan taɓa fahimtar dalilin rashin game ko ina da jami'ai ba, ko kuma akalla a sami wani jami'i da ke sa ido kan rufin ginin idan har an girke su a wurin don su yi aiki. Rowe ya ce a fahimtarsa, kula da rufin ginin da aka yi harbin an ɗora shi ne akan wasu jami'an tsaro na harbin sarika noke na jihar, waɗanda kamata ya yi a ce suna da sararin ganin duk abin da ke faruwa akan rufin ginin. Tsohuwar daraktar hukumar ta yi murabus daga aikinta a makon jiya, kwana ɗaya bayan ta ƙi amsa tambayoyin wasu 'yan majalisar dokoki kan inda aka sami matsala a yayin da ta bayyana a gaban majalisar. A jiya Talata an rantsar da sabon shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian, inda a cikin jawabinsa na farko ya sha alwashin zai yi aiki domin cire dukkan takunkuman karya tattalin arziki da ƙasashen yammaci suka kakabawa ƙasar ta Iran saboda shirin ta na nukiliya. Takunkuman da ƙasashen na yammaci suka sanya wa Iran din sun shafi ikon ƙasar na iya fitar da albarkatun manta, kana kuma sun shafi sha'anin bankin ta na ƙasa da ƙasa da kuma haddasa tsadar kayayyaki. An cimma wata yarjejeniyar makamashin nukiliya mai cike da tarihi tare da manyan ƙasashen duniya a shekara ta 2015. To amma a shekarar 2018 shugaban Amurka na wannan lokacin Donald Trump ya fitar da Amurka daga cikin yarjejeniyar, a yayin da ake fargabar Iran na ƙara haɓaka makamashin uranium domin ƙera makaman nukiliya. An gudanar da zaɓen shugaban ƙasar ta Iran a watan nan na Yuli sakamakon rasuwar Ibrahim Ra'isi a wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu. Amurka ta soki lamirin zaɓen da cewa baya kan gaskiya da adalci, tana mai cewa akwai yiwuwar ba zai sauya matsayar jamhuriyar ta musulunci kan 'yancin bil'adama ba.
An jima kaɗan Murtala Faruk Sanyin na zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, yanzu bari mu fara da rahotonmu na farko. Shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa na shiyar Arewa maso gabashin Najeriya da suka hada jihohi 19, ciki har da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, sun gudanar da taron yin kira ga 'yan uwansu 'yan kasuwa a yankunan da su guji shiga zanga-zangar da ake shirin gudanarwa akan matsalar yunwa, taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin tsaro a ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Lado Salisu Garba na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Taron da ya samu halartar shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwan da suke shiyar arewa maso gabashin ƙasar, inda aka yi ta jawabai da dama. Alhaji Ibrahim Edisi shine shugaban wannan ƙungiya na Arewa Traders Association. Jim kaɗan bayan kammala taron na tattauna da shi, inda na tambaye shi ko ta yaya ma wannan zanga-zangan zai shafi 'yan kasuwa, musamman ma 'yan traders.
Ka duba duk zanga-zangan da ake a duniya, musamman ma a Najeriya, in an soma shi, to mafi kashi 75 cikin 100 abun yana dawa wahalan kan 'yan kasuwa ne, saboda 'yan kasuwa, musamman traders, su ne suke da kayayyaki a bayyane a cikin jama'a ko ina, musamman jihohin mu. Kun duba za ku ga yawanci kasuwoyin mu dama ba su da cikakken security. Shagunan mu wasu akan hanya suke, wasu a cikin gari. In mun lissafi da abin da ya faru a shekarun baya na palliative sauransu nan, mun ga abin da ya faru. So saboda haka mu matsayin mu muna kira ga dukkan 'yan kasuwan mu na arewa nan gabaki ɗaya, a lokacin zanga-zangan nan su kasance a wuri ɗaya, kowa zauna a gidansa, sannan kuma a yi wa matasan mu da suke ƙasar nan gaba ɗaya a wannan su nisanci duk abin da zai kawo tashi hankali a cikin harkokin kasuwancin mu, saboda idan abin ya faru, kusan kamar da na faɗa, mu ne zai shafa.
Su ma matasa ba bar su a baya ba, domin kuwa sun samu wakilcin shugabansu, wato Alhaji Sangir Manci, wanda shi ma na tattauna da shi kowane kira yake da shi ga matasan 'yan kasuwa da suke shiyar arewa maso gabashin ƙasar, inda ya ce.
Mu a matsayin mu na matasa muka ga ya dace da mu ja hankalin 'yan uwanmu matasa. Idan alheri ne zaka gani yawanci matasa suka fi samu, in sharri ne kuma akan matasa yake karewa. Kada mu yadda ai amfani da mu mu fito, domin mu 'yan kasuwa dukiyoyin mu ne za a zo a lalata, sannan kuma duk wani wanda zai asara bayan mai siye da siyarwa. So ina fatan 'yan kasuwan mu na Adamawa gaba ɗaya da su kiyaye kar su sa hannunsu a cikin wannan masifar da take neman bijiro.
Madam Sarah Samuel, wadda ke zama shugaban mata na Gamzaki Traders Association, ita ma na yi mata tambaya ko ta yaya wannan zanga-zangar zai shafi mata idan aka yi shi, ita ma ta kara da cewa.
Mata ma su suka fi son zaman lafiya ko da ma a gida ne. To da wannan nake magana cewa mata ga baki ɗaya sun fi son zaman lafiya, ba ma son zanga-zanga, kar mazaje su fita ba su dawo ba, ko kuma 'ya'yan su fita ba su dawo ba. To kaga kuma musamman maza din su suke kawo abinci gida. Idan muka yarda aka yi zanga-zangan nan, kaga an ci baya ne baran kai da.
Honorable Ahmed Lawan shine mai baiwa gwamna shawara akan harkokin tsaro da zaman lafiya tsakanin al'umma a jihar Adamawa, wadda kuwa shine ya wakilci gwamnan jihar Ahmadu Umaru Fintiri a gurin wannan taron. Shi ma na tattauna da shi, inda na yi masa tambaya ko menene matsayar gwamnatin jihar Adamawa dangane da wannan batu na zanga-zanga da ake shirin yi a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, inda ya ce.
Duk wani zanga-zanga da za a in ba na lumana ba, a gwamnatin jihar Adamawa ba ta goyon baya. Kuma mun yi Allah wadai da wannan zanga-zanga da ake so a yi, saboda abin da ya sa ba mu san suwa suka shirya zanga-zangan ba. Har yanzu kuma ba wanda ya fito daga nan Adamawa ya ce su suka shirya wannan zanga-zanga. So don haka mu mutanen jihar Adamawa da gwamnatin jihar Adamawa, babban aikin mu shine mu tabbatar da cewa mun kare dukiya da kuma rayuka al'umma. Shi yasa ba za mu yadda wani ko wasu su fito daga wani wuri da su kawo mana rashin zaman lafiya a jihar Adamawa ba. In ka duba zanga-zanga da aka kwana ba akan maganan EndSARS, an sani wannan zanga-zanga da hukumar tsaro ake yi, amma an koma kan kayayyakin 'yan kasuwa, wanda amma 'yan kasuwa asara, amma gwamnati asara, amma mutane da dama asara, mutane su rasa rayukansu. So irin wannan abu ne yasa ba za mu bari ya sake faruwa a jihar Adamawa ba.
Taron da ya gudana ne a karamar hukumar Yola ta Arewa, inda ya samu wakilcin shugabannin 'yan kasuwa na shiyar arewa maso gabashin ƙasar, domin kira ga 'yan kasuwa kan cewa su guji tsoma kansu cikin wannan batu na zanga-zanga a ƙasar. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
To madalla, a gaida Lado Salisu Garba. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwa, wato Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga Murtala Faruk Sanyin na da ci gaban labaran duniya.
Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Kurt Campbell ya ce akwai buƙatar Amurka ta ƙara ƙaimin gogayya da China, koda kuwa tana ƙara azamar haƙuwar albarkatun ƙasa da kakkafa sansanonin soja a nahiyar Afirka ko ma ƙera manyan jiragen ruwa. Yayin da yake jawabi a wani taron sauraron bahasi na kwamitin majalisar dattawa kan hulɗa da ƙasashen waje a jiya Talata.
Campbell ya bayyana China matsayin babban kalubalen yanki da ke fuskantar tsarin diflomasiyyar Amurka. Ya kara da cewa China ta haddasa wa jami'an diflomasiyyar Amurka wani babban ƙalubale da ke faɗaɗa daga sha'anin tattalin arziki da tsaro ya zuwa watsa labarai da haƙƙin bil'adama. 'Yan majalisar da suka halarci zaman daga dukkan jam'iyyu sun aminta da wannan furucin da kuma buƙatar Amurka ta ƙara ƙaimin gogayya da tasirin China. Ana daɗa kusantar yiwuwar wani taron tattaunawa tsakanin shugabannin China da Ukraine, a yayin da a jiya Talata Ukraine ta gayyaci ministan harkokin wajen China domin tattaunawar ƙasashen biyu. Goron gayyatar na zuwa ne bayan da ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya kai ziyara a China a makon jiya, wacce ita ce irin ta farko tun sa'ad da Rasha ta kaddamar da cikakkiyar mamayar ta a Ukraine a shekara ta 2022. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Ukraine Heorhii Tykhyi ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa muna shirin marhaban da Minista Wang Yi a Ukraine domin ganin irin sakamakon hare-haren Rasha akan ƙasarmu, tare kuma da tattaunawa mai zurfi kan alakar ƙasashen biyu da ta shafi lamuran yanki da kuma na ƙasa da ƙasa. Ukraine ta ce China ta bayyana amincewarta da kai ziyarar. China ta nuna matsayin rashin goyon bayan kowane ɓangare akan yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, yayin da ta ci gaba da ƙawancenta da Rasha da kuma taimakawa ƙasar wajen bunƙasa tattalin arzikinta.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Masanin tattalin arziki Anas Kabalu, a tattaunawar da Aisha Mu'azu ta yi da shi, ya yi ƙarin haske akan yadda zanga-zanga za ta iya shafar tattalin arzikin ƙasa kamar Najeriya, ganin yadda matasa suka dage kan yin zanga-zangar nuna damuwarsu akan matsalar yunwa, taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin tsaro a ƙasar, inda ya ce.
Babu shakka, duk inda aka ce miki za a samu irin wannan protest, ko kuma wanda ake cewa a Hausance mutane su nuna, su fito su nuna alhinin abubuwan da gwamnati take yi baya musu daɗi ko baya tafiya akan gaba. Yana kawo nakasu akan abin da ya shafi harkoki na tattalin arziki. Saboda shi tattalin arziki abu ne kamar ɗan adam mai rai. Kuma abin da yake faruwa, ana samun tangarɗa ta wani ɓangare ƙwaya ɗaya, kamar a jikin system ne na ɗan adam, ko hanta ko hanji ko ƙwaƙwalwa ko jijiya ko wani abu. Yana samun matsala ƙwaya ɗaya a cikin ɗan adam, tattalin arziki yake samun problem. To yanzu abin da yake faruwa, babu shakka akwai abin da muke cewa globalization na abin da ya shafi duniya gaba ɗaya. Najeriya ta shiga globalization, kusan hauhawan tsadan kaya ya faru. In kika ga rashin aiki ya faru, muna da matasa da ya kai a kusan adadi na kashi 65 zuwa kashi 70 na 'yan Najeriya matasa ne masu jini a jika, wanda suke da ƙarfi, suke ready, suna neman abin da za su yi kuma ba su samu ba da yawa. To akwai ma'aikata na ƙididdiga wanda ake cewa National Bureau of Statistics na Najeriya, ma'aikata na ƙididdiga na ƙasa. Ta fitar da abin da ya shafi rashin aikin yi a Najeriya, ta ce ya kai kashi 40, 40%. Akwai abin da muke cewa kuma under employment, ma'ana kana neman aiki baka samu irin abin da za ka yi ba, sai ka je ka samu aikin je kana yi kashi kuma kashi 30 ne. Wancan kashi 40 rashin aikin yi, wannan kuma abin da baka samu wanda ya kai ga abin da za ka yi ba kashi 30. To in kika haɗa, kin ga kashi 70 na 'yan Najeriya a cikin kashi 100 masu jini a jika, wanda suke da ready su bawo da kansu, su daka da kansu, su yi aiki, su yi nemi abin da za su yi, su nausar da tattalin arzikin gaba, su sa tattalin arzikin ya zama ya tsaya akan kafansa, ba su samu aikin yi ba ko kuma ba su samu abin da ya kamata ba. Wannan kin ga ya nuna cewa ƙasa akwai talauci. To alkinin da zai jawo wannan shi protest ɗin zai ƙara kawo masana'antu na ƙasa su rufe. Idan masana'antu na ƙasa suka rufe, za a samu abin da ake cewa shortage na productivity. Za a samu kayan da ake shigowa da shi cikin kasuwa, dan abubuwan da ake sarrafawa. Akwai abin da muke cewa micro, small and medium enterprise, ma'ana ƙananan ƙananan 'yan kasuwa da matsakaitan 'yan kasuwa da kuma matsakaitan matsakaitan 'yan kasuwa.
Da ma manyan gaba ɗaya kowa zai rufe plant ɗinsa, zai rufe production ɗinsa. Za a dakatar da kusan, tunda na ji ana maganan kusan kwana 10 masu protest ɗin suke ainihin cewa za su yi. Kwana 10 ka rufe tattalin arziki irin na Najeriya ba ƙaramin illa zai masa ba.
Masanin tattalin arziki Anas Kabali kenan a tattaunawarsu da Aisha Mu'azu. Masu sauraron mu, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.